رمضان رمضان شهر الرحمة، شهر الغفران. رمضان شهر التوبة، شهر القرآن. رمضان رمضان شهر الرحمة، شهر الغفران. رمضان شهر التوبة، شهر القرآن.
من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, 1 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da yammacin 13 ga watan 4 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mana haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi Sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Danko Mai Sa'a, Allah ji kanshi da rahama. Nasabar haɗuwarmu shine ɗorawa daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba yi a duk Ramadan. Ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya sa mu fahimci ayoyin daidai. Abinda muka ji na umarni, Allah ya taimake mu mu bi mu aiki da shi. Abinda muka ji na hani, Allah ya taimake mu mu bi mu hannu daga abinda aka hana. Allah ya dace da mu. Kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, zai kyau in ɗan yi shimfiɗa game da irin wannan garaɓasa da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu na aron rayuwa da ƙoshin lafiya da kasancewar mu mazauna gida a irin wannan lokaci mai tsada, a irin wannan lokaci mai tarin albarka, a irin wannan lokaci mai tarin alkhairi. Ko shakka babu, wannan ni'ima ce babba daga cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ga bayinsa. Kuma dukkan ni'ima idan Allah ya yi, to zai yi tambaya a kanta. Wala tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah Maɗaukakin sarki ya rantse sai an yi ta tambayar ku game da irin ni'imomin da aka yi. Idan muka kalli shekarar da ta gabata, akwai waɗanda an yi Ramadana da su, amma daga shekara da ta gabata ɗin zuwa yau, guzuri ya ƙare musu a hanya. Sun ɗaga, sun cira daga wannan gidan na duniya, sun koma gida na dawwama, gida na dindindin, gidan lafiya. Yanzu su irin waɗannan bayin Allah ba su da wata kafa ko wata dama ta su aikata wani aiki ko yaya yake wanda zai ƙara musu nauyi a mizaninsu na kyawawan ayyuka. Amma mu Allah mabuwayi da ɗaukaka ya bar mana aron rayuwar, ya ba mu lafiya, ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali da sukuni, ya sa muna zaune a gidajenmu, a garuruwanmu, a tsakanin iyalanmu. Ko shakka babu, wannan ni'ima ce mai girma.
Duk ni'ima idan Allah ya yi, abin da yake so daga bayi shine su gode masa akan ta. Allah ya faɗa ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Lallai Ubangijinka ya yi sanarwa, idan kuka gode wa masa akan irin abubuwan da ya muku na ni'imomi, to zai ƙara muku. Amma idan kuka kafirce, kuka butulce, kuka kangare, kuka juya wa ni'imomin Allah baya, kuka yi watsi da su, ba ku gode ma Allah a kansu ba, Allah ya ce fa inna azabi la shadid, inna azabi la shadid. Lallai azabata to mai tsanani ce. Allah madaukakin sarki ya tsare. Hanyar da za mu bi wurin gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya yi ta akan mu, na ya raya mu zuwa ga irin wannan mausimi, irin wannan season wanda kowane bawa cikin bayan Allah na gari magabata babban burinsa a rayuwa Allah ya kai shi Ramadan. Kafin Ramadana da wata 6, magabata na ƙwarai suka riƙa roƙon Allah Maɗaukakin sarki suna cewa Allahumma ballighna Ramadan. Idan ko aka ce Sha'ban, in aka ce Rajab ya zo, sun fara shiri da kimtsi da tanaji kenan. In akan ce Sha'ban ya zo, to sai su rubanya addu'a da suke yi na Allah ya kai su Ramadan dan sun zo bakin ƙofa. Suna cewa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Saboda irin abin da suka sani na bonanza da alkhairi da albarka da dacewa da Allah madaukakin sarki yake rabawa a wannan wata na Ramadan. To mu gashi Allah ya kawo mu magabata na ƙwarai, idan aka yi Ramadana suka yi ijtihadi ƙurewan abin da za su iya yi, to sukan yi wata 6 kuma bayan Ramadana suna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa musu abin da suka yi a Ramadana. Wannan yana nuna sun san mahimmancin Ramadana, sun san abin da Allah yake yi a ciki. Wallahi a cikin Ramadanan nan ne muke da wani sarari, muke da wata dama ta mu tara guzuri wanda zai ishe mu rayuwa duniya da lahira gaba ɗaya. Wannan guzurin ba komai ba ne ba face guzuri na takawa. Wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi guzuri, fiyayyen guzuri da za ku iya riƙewa ya wadace ku duniya da lahira shine takawa. Allah ya ce ku ji tsoro na ya kuma abota hankula. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ina tunatar da mu irin wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya mana, mu gode masa akan ta. Ta yaya za mu gode masa? Mu kula da haƙƙin Ramadan, mu kula da haƙƙin azumi da muke yi, mu kula da dukkan abin da Allah ya ce mu kula da shi. Abin da aka umarce mu na aikatawa ne mu aikata, wanda aka hane mu na hani ne mu hannu mu bar su. Mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita istighfari, mu yawaita tahmidi, mu yawaita tahlili, mu yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu yawaita sadaka da kyauta gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya hore mana. Mu kiyaye sallolinmu da muke yi na farillai, mu riƙa yin su a cikin jam'i a masallaci. Mu kiyaye nafilfili da muke wasa da su a watan Ramadana, kar mu sakaci da su. Duk wata nafila ta ingantacciya ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a yanzu kana da dama na ka yi ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba wata takura. Domin abin da ke takura mu yake hana mu yin aikin alkhairi yadda ya kamata a sauran watanni da sauran ranaku da ba na Ramadana ba, wasu abubuwa ne shawagil. Yanzu duka Allah madaukakin sarki ya kawar mana da su, ya buɗe ƙofofin gidan aljanna, ya kukkulle ƙofofin gidan wuta, an kama shaidanu da ke shagaltar da mu, an ɗaɗɗaure su, an kulle su, an kai su nesa da mu. Sannan mai sauka yana sauka yana cewa ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi sharri aqsir. Ya kai mai fatan aikata aikin alkhairi ka fuskanto, ga lokacin yayi. Ya kai mai fatan aikata aikin sharri to ka takaita, yanzu ba lokacin ba ne. Aku ƴan uwa mu'minai, duk wanda aka datar da shi yin aiki a watan Ramadana, wannan shine datacce. Duk wanda aka haramta masa aikata aikin alkhairi a watan Ramadana, wannan shine haramtacce. Kar mu manta da hadisin nan ingantacce Na Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana hawa matakalan mumbari, ya taka matakala na farko ya ce amin, ya taka na biyu ya ce amin, ya taka step na uku ya ce amin. Sahabbai suka ga bakon abu da ba su saba ji da gani ba daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Suka yi mishi tambaya, sai yake gaya musu mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce zan yi addu'a, idan na yi addu'a ka ce amin. Addu'o'i guda uku ne. Ya ce duk wanda ya rayu a duniya ya halarci watan Ramadana bai yi aikin alkhairin da ya jawo mishi samun shiga cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki ba har ya shiga wuta, to Allah ya nesanta shi can kurya a cikin wutan. Mala'ika Jibril ya ce da Annabi ka ce amin, ya ce amin. Ya ce duk wanda ya dayu da mahaifansa su biyu ko ɗaya, bai kyautata musu irin kyautata wanda zai ba shi lasisi na samun rahama da shiga aljannar Allah ba har ya shiga wuta, Allah ya nesanta shi barin rahamarsa, ka ce amin. Annabi ya ce amin. Na ukun ya ce duk wanda aka ambace ka yana ji bai yi maka salati ba da gangan har ya shiga wuta, to Allah ya nesanta shi barin samun rahamarsa, ka ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce amin. Ya ku ƴan uwa, yanzu lokaci ne da muna da buƙatuwa masu yawa, muna da buƙatar yawaita addu'a a karan kanmu mu, a iyalanmu su, a iyayenmu su, a jama'ar gari gaba ɗaya da magarin da shugabanninmu. Mu a karan kanmu mu yawaita addu'o'i na alkhairi ga kawunanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah ya yauƙaƙa ya yalwata arzikinmu cikin halas. Allah Maɗaukakin sarki dukkan fitina ya kare mu, dukkan alkhairi ya datar da mu, duk abin da ke zama mana barazana Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mu. Dukkan mai nufin mu da alkhairi Allah ya saka mishi da alkhairi, ya sadar da shi shi ma da alkhairi. Dukkan mai nufin mu da sharri Allah ya tsare mu barin sharri shi, in mai shiriwa ne Allah ya shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ya tattara sharrin ya mayar akan shi. Mu ta yin irin waɗannan addu'an ga kawunan mu, iyalanmu, matayenmu, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga fitintunun zamani, ya shirya su, ya kuma sa su zama masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, saboda irin ƙalubalen rayuwa da matan aure da 'yan mata suke fuskanta a yau. ‘Ya'yayenmu, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya albarka gare su, su ne babban jarinmu da muke da shi a nan duniya. Mu roƙi Allah ya yi musu albarka, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya shirya su, Allah ya sa mu mai alfahari da su, duniya ta yi alfahari da su, Allah Maɗaukakin sarki ya farin ciki da su, Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar lahira ya alfahari da su. Iyayenmu, mu roƙi Allah waɗanda suke raye Allah ya ƙara musu lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka koma ga Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya ɗaukaka darajarsu a aljanna, Allah ya kawar musu da dukkan damuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara girmama ladansu ya kuma nauyaya mizaninsu na kyawawan ayyukansu. Ƙasarmu mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ita lafiya, domin sai idan ta zauna lafiya mu kanmu za mu samu sarari da dama na kaiwa da komowa da walwala. In ba ta samu zaman lafiya ba, mu ma ba mu da kwanciyar hankali, ba mu ba zaman lafiya. Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara mu wannan ƙasa zaman lafiya, Allah ya kawo mana alkhairi mai yawa, Allah ya kawar mana da dukkan fitina. Ya Allah Maɗaukakin sarki, wannan ƙasa ta mu ba mu da wata ƙasa da za mu ce ta mu ce sai ita. Ya Allah, mu bayinka ne musulmi muminai ahlus sunna. Ya Allah, ka gyara mana ita mu samu sarari da daman bauta maka yadda kake so. Ta addu'a muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki irin waɗannan addu'o'i. Dukkan masu ƙoƙarin kawo fitina a cikin ƙasarmu, Allah ya shirye su in masu shiriwa. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ya mana maganin su. Shugabanninmu mu yi musu addu'a. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannayensu. Allah ya dakatar da su daga abin da zai jefa su a cikin bala'i, ya jefa al'umma da talakawan da suke jagoranta a cikin bala'i. Kar Allah ya cika musu burinsu cikin abin da zai cutar da al'ummansu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da su zuwa ga aikata abin da zai amfani al'ummarsu, ya zama sanadi na rayuwar jama'a Da bunƙasan tattalin arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya azurta su da mashawarta na gari, irin mashawartan da za su ba su shawara ta gari kuma su taimake su wurin aiwatar da waɗannan shawara. Irin waɗannan addu'o'in mu yawaita yin su a cikin waɗannan kwanakin. Muna da buƙatu masu yawa na duniya, muna da buƙatu masu yawa na lahira, babu abin da ya gagari Allah madaukakin sarki. Kuma yanzu wannan wata na Ramadan wata ne na karɓan addu'a. Idan muka dubi ayoyin azumi, Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo ayoyi guda biyu ko uku, sai ya datse ya gicciyo aya akan maganar addu'a, sannan aka kawo ayar da ta rufe bayani akan ayoyin azumi. Malamai suke cewa daga cikin hikimar yin haka da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, sai ce ayyaman ma'dudat, faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sai ce wa idza sa'alaka ibadi, na tsallake aya ɗaya ko ayyaman ma'dudat, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mahallu shahid kenan. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sannan sai ya ce uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Malamai suke cewa alaƙar da ke tsakani shine dan an nuna maka irin mahimmancin addu'a da kuma mahimmancin addu'a ɗin a irin wannan lokaci na Ramadan, a irin wannan yanayi na azumi. Don haka jama'a, musamman lokacin da muke shirye-shiryen shan ruwa, kar mu manta da irin waɗannan addu'o'i, ita yin irin waɗannan addu'o'i. Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri, Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah, yadda ka nuna mana shigan wannan wata cikin natsuwa da kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, ya Allah ka taimake mu mai aikin da zai jawo mana samun kusanci da samun yarda a wurinka. A Allah, in baka kaddara mana fita daga watan Ramadana din baka kaddara rayuwarmu a cikin shi za ta kare, to Allah ka karɓi rayuwarmu muna mu'minai. In kuma ka kaddara mana za mu ga bayan Ramadan, to ya Allah ka sa rayuwarmu a bayan Ramadana tafi rayuwarmu a kafin Ramadana inganci da kyau da tsafta. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. A tafsirin Alƙur'ani mai girma muna cikin Suratul Baqara. Za ku iya tuna mun ayar da muke? Na? Eh, shi 196 haka yake a rarraba. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 196 insha Allah ta'ala. Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa 196 ko 197? Eh, da bakwai ne ko? Da bakwai za mu tashi. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, al-hajju ashhurun ma'lumat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani game da yadda ake gudanar da aikin hajji, wanda kamar yadda muka ji a baya, aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunai na musulunci, kuma faradi ne daga cikin farillai. Ayar da ta gabaci wannan, Allah ya ce: "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi." Ku cika aikin hajjin ku in kun fara, ku cika aikin umran ku idan kun fara. Idan za ku cika su, za ku yi su, ku yi su ne kuna masu neman yardan Allah Maɗaukakin sarki, neman dacewa da samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya samu dace. Allah ya ce: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji, وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب." Alhajju, shi aikin hajji, ashhurun ma'lumat, ay waqi'un fi ashhurin ma'lumat aw dhu ashhurin ma'lumat. Wato aikin hajji ana fara ɗaura niyyansa ne, ko kuma daga ɗaura niyyansa zuwa gama shi ana yin sa ne a cikin wasu watanni waɗanda suke sanannu. Sanannu ne a wurin waɗanda ake magana da su, shahararru ne, ta yadda ba sa buƙatan sai an keɓe su an ce wata kaza da wata kaza da wata kaza. Kamar yadda azumi yake da buƙatar a yi masa haka, aka ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Ba sa buƙatan sai an tantance su kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tantance lokutan salloli guda biyar da muke gabatarwa a kowane dare da yini. Abin da ake nufi da ashhurun ma'lumat, watannin da aikin hajji yake faɗowa a cikinsu, ana nufin Shawwal da Zulqa'da da kuma kwana 10 farko na Zulhijja. Waɗannan su ne ashhurun ma'lumat ɗin, domin a cikin waɗannan kwanakin ne mutum yake da dama da sarari na ya ɗora ihrami na yin aikin hajji galibi. An gane? Kenan abin da ake nufi da alhajju a nan wurin, ɗaura niyya da yin harama na yin aikin hajji yana faruwa ne a cikin wasu watanni waɗanda suke sanannu. Waɗannan watannin su ne Shawwal da Zulqa'da da goman farko na Zulhijja. In ya rage, akwai sauran sarari da lokaci da mutum zai iya samun dama ya tsaya a Arafa kafin yawmun nahri ya bayyana, ranar 10 ga wata ta alfijir ya ke. Mun gane jama'a? Waɗannan su ne lokacin da ake yin harama na aikin hajji. Faman farada fihin alhajja, duk wanda ya shiga cikin ya ɗaura niyya na yin aikin hajji ya fara gudanarwa, to wannan aikin hajji da ya fara gudanarwa ya zama farali a kansa, wajibi, ko da na nafila. An gane jama'a? Idan dai ka riga ka ɗaura niyya, ka yi talbiya na aikin hajji a cikin waɗannan kwanakin, to aikin hajji ya kullu ya kuma fara. Abin da ake nema shine ka ƙarasa dace da yadda shari'a ta shirya, ta tsara, ta ba da umarnin a yi shi. To wanda ya shirya ya ɗauki da aniya Ko niyya na yin aikin hajji din, sawa'un aikin hajji din na farilla ne ko na nafila ne, inda ka fara ya zama wajibi a kanka sai ka ƙarasa, kamar yadda ayar baya ta tabbatar mana, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Daga cikin fa'idojin da malamai suka fitar a ƙarƙashin wannan gabar shine lallai wanda duk ya fara aikin hajji, ko na nafila ne, ko aikin umra ko na nafila ne, wajibi ne akan shi ya ƙarasa. In kuma wani dalili cikin dalilai ya zo ya gicciya, ya gitta, ya hana shi ƙarasawa, to shi kenan, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. An gane jama'a? Al-imam Shafi'i yana kafa hujja da wannan ayar, da shi da wanda suka bi mazhaba irin tasa, cewa baya halasta a ɗauki harama na aikin hajji kafin wannan lokacin, don Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Kafin wannan lokacin, da lokaci mai tsawo ko da lokaci wanda yake mare tsawo. Sai dai kuma jumhurin malamai sun tafi akan cewa a'a, ai wannan ayar ai akwai dalili ne ma da ke nuna cewa a iya yin ihrami kafin wannan lokacin kuma ihramin yayi. A nan Malam Sa'adi, Allah ji kansa da rahama, ya ce abin da jumhurin malamai suka tafi a kai, inda wannan aka faɗa ma shi da ya fi zama kusa da daidai, domin Allah madaukakin sarki ya ce faman farada fihinna alhajja, wanda hakan dalili ne da ke nuna cewa farlancin na ai ihrami kar a wuce wannan lokacin ba a yi ihrami an ɗaura niyyar aikin hajji ba shine a waɗannan watanni. An gani? Amma kafin waɗannan watannin fa halasci yana nan. Allah ya sa kun gane abin da ake nufi a nan. Shi abin da Sa'ad yake cewa shine abin da yake farilla shine kar ka yadda waɗannan Shawwal ya shiga ya fita, Zulqa'da ya shiga ya fita, kwana 10 Zulhijja su ƙare kana da nufin yin aikin hajji baka ɗauki ihramin ka a wannan lokacin ba. Kaga ka jinkirta oba ke. Amma wanda kuma yayi ihrami kafin Shawwal ba, akwai dalili da ke nuna cewa ihraminsa bai yi ba? Eh, ai idan kai a wancan na farilla ne, yanzu ya zama farali a kanka, dole ne in dai za ka yi aikin hajji kar ka wuce nan baka yi ba. An gane? Amma idan kuma kafin nan ne ka ɗaukar ihramin ka, kaga idan lokacin ya zo dama kana cikin ihramin ka, ba matsala, sai ka ci gaba. Wannan istinbatin Malam Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ji kanshi da rahama kenan. Yace domin faɗan Allah madaukakin sarki faman farada fihinna al-hajj dalilun ala anna al-farda qad yaqa'u fil ashhur al-madhkurati wa qad la yaqa'u fiha. Yace ashe far mutun ya farlanta ma kansa yin aikin hajji ta hanyar yin ihrami, yana iya yin hakan a kwanakin aikin hajji, kuma yana iya yin hakan a wasu kwanakin na daban ba a waɗannan watanni uku ba. Dan Allah ce fa man farada fihinna, inda dole a nan a wannan lokacin ake daura ihramin aikin hajji, to da Allah bai ce fa man farada fihinna ba. Wanda yayi a nan, to wanda bai yi a nan ba ba. Mun gane jama'a? Yace wa illa lam yuqayyidhu, in ba dan haka ba da Allah madaukakin sarki bai kayyaje ba ya ce fa man farada fihinna. Da Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Wannan kira ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga dukkan bayinsa mahajjata cewa lallai ya wajaba a kansu Su girmama ihramin da suka ɗauka na niyyar yin aikin hajji, musamman wannan ihrami da suka ɗauka a waɗannan watanni da ake asalin ihramin a cikinsu, Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja, goman Zulhijja. Ya zama wajibi a bashi tsaro da kariya wannan ihrami din daga dukkan abin da zai bata shi ko ya tauye shi, ya rage mishi daraja da lada. Wanda wannan abin da ka iya tauye shi ko ya bata ihramin su ne kamar haka: fala rafasa min ar-rafathi wa huwa al-jima'u wa muqaddimatuhu al-fi'liyyah wal qawliyyah. Malamai suka ce ar-rafathu a nan ana nufin shine jima'i ko kuma sharar fage da ake yi na jima'i a aikace ko a maganganu da akan yi wanda suke motsa sha'awa su harzuka ta. Hususan inda nisa'i bi hadratihin, musamman mutum ya riƙa gaya wa matarsa kuma a gabanta tana. Wal fusuq, abin da ake ce ma fusuq, malam ya ce huwa jami'ul ma'asi wa minha mahdhuratul ihram. Al fusuq a nan shine dukkan dangin aikin sabo da mutum zai aikata, Allah ya ce kar yayi. Yace musamman kuma mahdhuratul ihram, irin abubuwan da ihrami ya haramta maka aikatawa, kamar sa tufafi ɗinkakke, kamar fesa turare a tufafi, kamar kusantar iyali, kamar sa riga da makamantansu. Duka waɗannan ko da a da can kafin lokacin aikin hajji halas ne a gare ka, to yanzu ihrami ya haramta maka, tunda ka yi haramar aikin hajji dole ka bar su. Wanda a daidai wannan lokacin kuma idan ka aikata su sunan su fusu, fasikanci ne, Allah ya tsare. Daga cikin abin da ka iya bata aikin hajji ko ya rage mishi daraja da lada, aljidal. Abinda ake nufi da aljidal a nan huwa al-mumarat wal munaza'at wal mukhasama, musu da jayayya da gardama. Likauniha tufiru sharra, domin waɗannan abubuwan aka mai da hankali ana yin su, to suna harzuka sharri wa tuqewul adawa, suna afkar da gaba da adawa tsakanin mutane. Don haka kar a yi su a lokacin aikin hajji. A nan wurin Shekun Malami Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ji kanshi da rahama, shi kuma a tafsirinsa yake cewa wannan jidali ɗin sawa'un akan aikin hajji ne ko ba akan shi ba ne, akan irin abubuwan da za a gabatar a lokacin aikin hajji ne ko ba a kansa ba ne, akan saye da sayarwa ne, akan tattauna hukunci ne cikin hukunce-hukunce na azumi har ta kai ai na aikin hajji har ta kai ka ga jayayya da musu da gaddama da wani, ko ma akan me kawai Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka karkai saboda mutunta wannan ihrami da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Domin abin da ake nema daga bawa a lokacin aikin hajji shine nuna kaskantar da kai, ya nuna karayar zuci ga Allah Maɗaukakin sarki, ya nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da duk abin da zai iya ya samu sarari da dama a kansa na abubuwa da ke kusanto da bayi zuwa ga Allah. Abin da ake nema daga bawa shine ya zama ya tsarkaka daga aikata dukkan wani aiki cikin miyagun ayyuka, ayyukan sabo. Da irin wannan ne in mutum ya aikata irin waɗancan ayyukan alkhairi, ya nisanci irin waɗancan ayyukan sharri, sai ya zama aikin hajjinsa ya zama hajji mabrur, wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Shi aikin hajji wanda yake mabrur, wanda ya tsarkaka daga dukkan aibi, ya kuma samu cika Ta fuskacin dukkan kamala na abin da aka ce ka yi, duk ka kawo su yadda suke, wanda aka ce ka bar su, ka nisance su a inda suke. Wannan sai da taddabawa zuwa ga aikin hajji wanda yake mabrur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi aikin hajji mabruri bai da wani sakamako a wurin Allah madaukakin sarki sai gidan aljanna. Waɗannan abubuwan da muke ji da gani dukkan, duk da kasancewar Allah ya haramta su, ya hana aikata su a kowane wuri, a kowane zamani, to ko shakka babu, saboda alfarma na ihrami da alfarma na watan aikin hajji da alfarma na harami da ake yin aikin hajji a wurin, haramcinsu yana ƙara girma, yana ƙara muni ga wanda ya aikata su. Mun gane jama'a? Idan dai za a rubanya maka lada a duk abin da ka yi saboda lokaci, saboda wuri, saboda yanayi, to haka nan irin wannan lokaci da wuri da yanayi idan aka same shi kuma duk kawar da kai ka saba ma Allah a haka, ka san yanayin abin da za a sa ma bawa na zunubi shi ma babba ne ko? An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Malami ke cewa wa'alam annahu la yatimmu taqarrubu ila Allah bi tarki al-ma'asi hatta yuf'ala bi al-awamir. Ka sani babu yadda za a yi a samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar nisantar sabon Allah har sai an aikata abin da Allah ya ba da umarnin a aikata. Saboda haka ne ma Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. A nan wurin ma shartiyya ce, taf'alu fi'lu shartin ne, min khairin jarun wa majrurun muta'alliqun bima qablahu min ashhur kenan, ashhurun ma'lumat. Ya'lamuhu Allah, Allah ya san su. Wannan shine jawabin sharti. A nan wurin idan muka kalli ma, za mu ga adatu shartin ne. Taf'alu min, wannan kuma min khairin na kira ce fi siyaqi sharti fata'um, kamar yadda malaman usulu suke cewa dukkan dangin abin da ka aikata shi na alkhairi, ko yaya yake, komai girmansa, komai kankantansa, ya alamu Allah, Allah ya san da shi. Wannan shi zai baka ne, shi zai baka ne natsuwa. Allah ya san da shi. Ai abin da kake gudu a ce Allah bai san da shi ba, to a nan Allah ya ce kwantar da hankalinka, kar ka raina aikin alkhairi ko mun kankantansa, ko yaya ka aikata aikin alkhairi ko mun kankantansa. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, Allah ya san da shi. Malam a nan ya ce atabi min, Allah ya ce min khairin litansisin alal umumi, dan anassanta umumi na dukkan dangin alkhairi da zaka aikata. Fa kullu khairin wa qurbatin wa ibadatin dakhilun fi dhalika. Dukkan wani dangin aikin alkhairi, dukkan wani dangin aiki na neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, dukkan wani dangin aikin alkhairi wanda bawa zai yi na ibada, dakhilun fi zalika, ya shiga cikin ƙarƙashin faɗin wannan min khairin din. Ya'lamuhu Allah, ay fa inna Allah bihi alim, Allah masan ya san da shi. Wa hada yatadammanu ghayat al-hath ala af'al al-khair, ala af'al al-khair. Wannan ya ƙunshi isa makura wurin zaburaswa da kwadaitarwa akan a aikata, a riƙa aikata ayyuka na alkhairi, wa khususan fi tilkal biqa'i sharifa, musamman a waɗannan wurare masu daraja, wal hurumatil munifa, a waɗannan wurare masu alfarma da daraja.
Fa innahu yanbaghi tadaruku ma amkana tadarukuhu fiha. Ya zama wajibi mutum ya riski abin duk da riskansa mai yiwuwa ne a wurinsa na aikin lada fiha a irin wannan wuri, min salatin, na yawaita yin aikin sallah, wa siyamin, na yawaita yin azumi, wa sadaqatin, wa tawafin, na yawaita sadaka, na yawaita tawafi, wa ihsanin qawliyin wa fi'li, na yawaita aikin kyautatawa qawliyin a magance, wa fi au fi'li, ko kuma a aikace. Daga nan wurin kuma thumma amara ta'ala bi tazawwudi li hadha as-safar al-mubarak, sai Allah magwayi da ɗaukaka ya ba da umarni a yi guzuri dan wannan tafiya mai albarka. Fa inna tazawwuda fihi al-istighna'u 'anil makhluqin, domin idan mutum ya riga ya tara guzuri, to ko shakka babu haka zai taimaka masa ya zan ya wadatu barin sauran 'yan uwansa mutane halitta. Kana da guzurinka isasshe, me zai sa ka kalli guzurin wani? Jama'a, kana da abincin da za ka ci, kana da abin da zai kai ka duk inda kake so, kana da abin da za ka samu wurin kwana, duka ka ammane wannan, ka dafe, ka samu natsuwa, gashi ka samu. Wannan zai taimake ka idan ka je babu abin da zai ɗauke maka hankali sai me? Sai aikin ibada da ya kai ka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi yasa a nan wurin malam yake cewa fa inna tazawuda fihi al-istighna'u 'anil makhluqin, dan aka isasshen guzuri, wannan zai taimaka maka wurin wadatuwa barin dukkan sauran abokan halitta. Wal kaffu an amwalihim, wurin kamewa daga dukiyoyinsu, su'alan wasu ishrafan, sa ido a dukiyarsu da kuma roƙonsu ba za ka yi ba in kana da isasshen guzuri. Wa fil ikthari minhu naf'un wa i'anatun lil musafirin, lallai idan aka yawaita guzurin aka tara shi da yawa, ko shakka babu akwai hakan yana da amfani, sannan kuma zai taimaka ga matafiya. Wa ziyadatu qurbatin li rabbil alamin, haka din ƙarin samun kusanci ne zuwa ga Allah ubangijin bayi. Wa hadha zadu alladhi almuradu minhu iqamatu albayyinati bulghatan wa mata. Wannan guzuri da ake nufi, abin da yasa aka ce a tara guzuri, minhu iqamatul binyati, a guzurin ne zaka iya gina jiki, ko ba haka ba? Mun gane jama'a, ka gina jiki ka samu ƙarfi. Kun san aikin hajji yana buƙatar me? Yana buƙatar ƙarfi. Dan aiki ne da zaka shiga cikin turmutsin jama'a, in baka ci ka ƙoshi ba, kana ririta kuɗi, za ka yi tsaraba ko? To ko a tsarabo ka. Lokacin da za a ci kwaikwayo ka, a ɗauko ka a gadon asibiti a dawo da kai, kai baka ma sani ba. Sai an yi sa'a ka farka, ka riƙa ina abu kaza da na siyo mawa ne, a ce ai ba mu gan shi ba. Malam, in Allah ya hore maka ka je aikin hajji, ka ci abinci. Eh, ka ci abinci, ka ci dabino ajuwa, ka sha Zamzam, ka sha madara, domin ka samu ƙarfi a jikinka na gudanar da wannan aiki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ai guzuri din, domin shi wannan guzurin, to ko shakka babu akwai iqamatul binyati, gina jiki, bulgatan wa mata. Domin gina jiki din ya kasu kashi biyu: na ka ci abinci, sannan kuma ka samar ma kanka irin kayan bukatuwa na yau da kullum da kake bukatarsa a lokacin aikin hajji. Wa amma zadul haqiqiyyul mustamir, shi guzuri na tabbas na haƙiƙa mai ɗorewa, mustamirruhu li sahibi, naf'uhu li sahibihi fi dunyahu wa ukhrahu. Amfanin ainihin guzuri, amfaninsa yana ga wanda ya tara guzurin ne, zai ci gajiyarsa ya amfanin shi a duniyarsa da lahirarsa.
Wannan guzurin shine fa huwa zadu taqwa, shine guzuri na takawa, alladhi huwa zadun ila daril qarar, wanda shine guzuri da ake tarawa dan a tafi gidan tabbata, gida matabbata da shi. Wa huwa al-musilu li akmali ladha, wanda shine ke taimakawa mutum ya sadar da shi zuwa ga mafi kamalar jin daɗi da mutum zai iya ji a rayuwa. Wa ajmalu na'im, wa ajmali na'im, kuma mafi kyawun ni'ima, da'imin abada, wanda yake dawwamamme baya kare. Wa man taraka hadha zada, wanda duk ya bar wannan guzuri, fa huwa al-munqati'u bihi alladhi huwa urdatan li kulli shar. Wanda ya bar wannan guzuri, ko shakka babu, shine wanda hanya za ta yanke masa. Ya taso daga inda za shi bai karasa, daga inda ya taso bai karasa inda za shi ba, ga guzuri ya kare, ya rasa komai a hanya, gashi a sahara. Me zai faru? Fa huwa urdatan lil halak. To wannan kawai akwai yiwuwan ya mutu kenan, ya halaka. Allah madaukakin sarki ya tsare. Urdatan li kulli shar, wannan akwai yiwuwan kowane sharri idan ya biyo sai ya fada mishi. Wa mamnu'un min al-wusul, ba zai taba isa inda yake so ya kai ba, ila daril qarar, wanda wannan inda yake so ya kai din shine gida madawwama. Fa hadha madhul littaqwa. Allah madaukakin sarki ya yabi takawa ce a nan wurin, yace wata zawwadu, lallai ku guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa, lallai mafi alkhairin guzuri da za ku yi shine guzuri na takawa. Sai Allah ya ce wattaquni ya ulil albab, lallai ku kiyaye ni, ku ji tsoro na ta hanyar bin umarni na da nisantan abin da na hane ku, in ji Allah madaukakin sarki. Suwa ake magana da su? Ya ulil albab, ya ku masu hankula, ay ya ahlal uqulir razina, ya ku masu saisaitattun hankula. Ittaqu rabbakum alladhi taqwahu a'zamu ma ta'muru bihi al-uqul. Ku kiyaye ubangijinku, ku ji tsoronsa, wanda jin tsoron ubangijin nan naku shine mafi girman abin da hankali mai hankali yake umurtan mai shi da ya aikata. Wa tarkuha dalilun alal jahli, barin takawa din kuma wannan wata alama ce da ke nuna wauta da gidadanci a tare da mutum, wa fasadin ra'ayi, da kuma lalacewan tunaninsa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Tunda yau muka fara karatun, sai mu kwana a nan insha Allah. A ƙarƙashin wannan ayar akwai fa'idoji wanda Shekun Malami Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya fitar da su a cikin tafsir nasa da ya ma wannan sura. Allah ya saka mishi da alkhairi. Dan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, in Allah da za mu fara bi ta waɗannan fa'idoji din har mu ƙarasa, sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yi mana, ya nuna mana inda daidai din yake, ya taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.